Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, a wannan shiri namu mai suna Filin Tambaya da Amsa. Wannan shiri mun shirya shi ne na musamman akan matsalolin da suka shafi aikin hajji. A madadin ni Ibrahim Isa Ali da ke gabatar da wannan shirin, a tare da ni akwai a Sheikh Muhammad Alhaji Bukar, wanda aka fi sani da Malam Kacalla. Akar makalla, barka da dawowa wannan filin.
Barka ne, masha Allah, Allah ya samu dace.
Alhamdulillah. Akar makalla, kamar yadda shirinmu na baya ka yi bayanai da dama akan ɗawafi, alhamdulillah yan uwa sun gamsu da waɗannan bayanan. Tambayar mu ta gaba, akar makalla, shine mai tambaya yana cewa bayan mutum ya kammala ɗawafi, wani abu ne a gaba wanda zai yi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda mai tambaya yake tambaya akan abin da idan mutum ya zo ya gama ɗawafi, bayan ya ɗauko harama, abin da ya kamata ya yi, sai mu ce abin da ya kamata ya yi shine zai shiga ya yi sa'ayin Safa da Marwa. Sai dai wannan sa'ayin shi ma, kamar yadda muka faɗi ɗawafi ɗin ya sha bamban tsakanin mai tamattu'i da mai ifradi da kirani, haka shi ma wannan sa'ayin ya sha bamban tsakanin mai ifradi, mai tamattu'i da mai ifradi da kirani. Idan mutum tamattu'i ya ɗauko, kaga ɗawafin shi muka ce zai yi ɗawafin umra ne. Bayan ya gama ɗawafi zai zo ya sumbanci Hajarul Aswad in zai yiwu, sannan ya shiga ya je sa'ayin Safa da Marwa. Amma wannan sa'ayin zai yi shi da niyyan sa'ayi ne na umra. Idan kuma ifradi ya ɗauko ko tamattu'i, to wannan sa'ayin shine sa'ayin shi na aikin haji in ifradi ne. Idan tamattu'i ne kuma, shine sa'ayin shi na hajjin shi da umran shi gaba ɗaya. Dama shi sa'ayi ga mai aikin haji ifradi da mai kirani, lalle ne sa'ayi ya zamo bayan ɗawaful qudum. In dai ba lokaci ne ya ƙure wanda in ya tsaya yin sa'ayin tsayuwan Arfa zai tsere masa ba, wajibi ne in ya zo ya ɗawaful qudum ya shiga ya yi sa'ayi. In ya yi wannan sa'ayin ya rage wa kanshi aiki ranan ainihin yin ɗawaful ifada. In ya zo yana gama ɗawaful ifada, kaga ya yi tahlilul akbar. Yawwa, amma idan bai yi wannan sa'ayin ba, to shi dama sa'ayi wajibi ne a yi shi a bayan ɗawafi na wajibi ko ɗawafi na rukuni. Idan ya ƙure bai yi a bayan ɗawafi na wajibi na ƙudum ba, to ranan sallah, ranan da ya zo zai yi ɗawaful ifada, in ya yi ɗawaful ifada sai ya shiga ya yi sa'ayin shi. Wannan idan ifradi yake yi kenan. Idan kuma mai tamattu'i ne, kaga dama mun ce zai yi Safa da Marwa. Wannan Safa da Marwan na umra ne, umra ya kare. Ranan haji in ya zo, wajibi ne in ya zo ya ɗawaful ifada, dole ne ya je ya yi ainihin sa'ayi na aikin hajjin shi. A taƙaice dai, idan mutum ya gama ɗawafi, ko ɗawafin umra ne ko ɗawaful ƙudum ne, abin da yake gaba da zai yi shine zai shiga ya Safa da Marwa.
To akar makalla, shi menene tahlilu akbar ɗin?
Tahlilul akbar shine ma'ana mutum ya warware dukkan abin da aka hana mai aikin hajji ya yi, an yafe masa ya yi gaba ɗaya. Shine ma'anan tahlilul akbar. Da can da ya harama, ai akwai abubuwan da aka haramta mar kwata-kwata, ba zai kusance su ba, ba zai yi ba. To ma'anan tahlilul asgar, idan ya zo ya yi jifan shedan, ya yi yanka, ya yi aski, za mu ce ya yi tahlilul asgar. Duk abubuwan da aka haramta mar an halitta mar, banda mata, banda farauta. Kaga halattawan asgar ne, ƙarami ne kenan. Idan ya je ya yi ɗawaful ifada kuma, in bai yi sa'ayi bai yi sa'ayin Safa da Marwa, za mu ce ya yi tahlilul akbar. Ma'anan tahlilul akbar, ma'ana duk sauran abubuwan ma gaba ɗaya an yafe mar. Wannan shine ma'anan tahlilul akbar.
Wato ko da ya aikata wani daga cikin abubuwan da aka haramta mai, babu batun jini akan shi, an yafe mai.
Dama Yawa, dama wannan lokacin ai abubuwan an riga ba an yafe mar bane, an ɗauke wannan haramcin, ya zama halal. Shine ma'anan tahlil ɗin ma, an halalta mar abubuwan da dacen aka haramta mar. Yawwa.
To akar makalla, mai tambaya ta gaba yana cewa menene Safa da Marwa, kuma a ina yake shi Safa da Marwa din, a ina yake?
To Safa da Marwa dai farko, Safa da Marwa wasu duwatsu ne guda biyu wanda suke kusa da ainihin ɗakin Ka'aba.
Idan mutum ya zo ya yi ɗawafi, zai je wannan duwatsun guda biyu, ɗaya mai tudun ana ce mashi dutsen Safa, ɗaya wanda yake shimfiɗi ana ce mar dutsen Marwa. To wa'annan duwatsun su ne Safa da Marwa. Aikin kuma menene yin Safa da Marwa? Sai mu ce ɗaukowa mutum ya taso daga dutsen Safa ya zo Marwa, ya tashi daga Marwa ya je Safa, ya taso daga Safa ya zo Marwa, wannan shine Safa da Marwa. Yawwa, kaga duwatsun suna kusa da ɗakin Ka'aba, a keɓe suke amma suna kusa da ɗakin Ka'aba. In ka gama ɗawafi za ka ga akwai ƙofa an rubuta babu Safa, kana shiga wannan ƙofan za ka hango dutsen Safan. Dutse ne mai tsayi, shi kuma Marwa shimfiɗaɗɗen dutse ne. Wayannan dutsen a kai a kawo shine ma'anan Safa da Marwa.
To akar makalla, mai tambaya ta gaba yana cewa yaya ake yin Safa da Marwa?
Yawwa, yadda ake Safa da Marwa, kamar yadda ainihin a wannan littafi mai albarka na Maulana yake cewa shi Safa da Marwa yana da ainihin sharaɗai na inganci, shi ma yana da sharaɗai na inganci, kuma yana da sharaɗi na wajabci. Abin da yasa ya ce sharaɗi na wajabci, saboda shi sharaɗin shi na wajabci guda ɗaya ne kawai. Sharaɗan ingancin shi su ne suke da yawa. Sharaɗan ingancin shi sun kai kaman guda huɗu. Na farko shine kasancewan sa'ayin ya zamo ya yi so bakwai, ya kai ya kawo, ya kai ya kawo, ya kai so bakwai. Idan bai yi so bakwai bai yi ƙasa da bakwai, Safa da Marwa bai inganta ba. Sannan abu na biyu shine ya fara da dutsen Safa. Idan ya zo zai fara sa'ayi ɗin, ya fara da dutsen Safa ya je Marwa. Idan ya zo ya faro daga dutsen Marwa ya zo Safa, sai mu ce wannan baya cikin lissafi. Daga Safa ɗin in ya tashi zai tafi, sai mu ce to daga yanzu ne za mu fara lissafin sa'ayi ya zama ya yi so bakwai. Farawa da dutsen Safa shi ma sharɗi ne na inganci. Sannan sharaɗi na uku, akwai jibinta tsakanin gewayon. Ma'anan jibinta, in ya fara yin Safa da Marwan, kar ya yanke da kowane aiki sai ya gama. Kar yana cikin Safa da Marwan ya yanke ya fara wasu harkokin shi, can an jima ya zo ya ce zai ci gaba, ba a yi. Sai dai shi ma ɗan farki kaɗan an yafe. Kamar yana cikin Safa da Marwa sai aka tada sallan farilla, zai dakatar ya yi sallan farillan shi, ko aka tada sallan gawa, zai dakatar ya yi sallan gawan shi. Kuma da ke Safa da Marwa ana iya yi ana hira ma, za su iya ɗan ciniki kaɗan, dan wani mai goro kana buƙata kaɗan siya ko wani abu, wannan duk ba zai bata mar Safa da Marwa ba. Amma in aiki ya yi tsawo aka samu farki mai nisa a tsakani, za mu ce ya bar sharaɗi na inganci a Safa da Marwa. Sannan abu na huɗu, shi Safa da Marwa ya kasance, abu na huɗu, shi Safa da Marwan ya kasance bayan ingantaccen ɗawafi. Sai dai amma bayan ingantaccen ɗawafin kuma wajibi ne ya yi Safa da Marwan bayan ɗawafi na wajibi ko ɗawafi na rukuni. Bambanci: Safa da Marwa in ya yi a bayan ingantaccen ɗawafi, Safa da Marwan ya inganta, sai dai kuma ya bar wajibi. Menene wajibin? Ya bar yin Safa da Marwa a bayan ɗawafi na wajibi ko ɗawafi na rukuni. Sai mu ce to me hukuncin mutumin da ya yi Safa da Marwa a bayan ɗawafin da ba na wajibi ba, ba na rukuni ba? Sai mu ce hukuncinsa, in yana garin Makka, lalle ne ya zo ya sake wannan Safa da Marwan a bayan ɗawafi na wajibi ko bayan ɗawafi na rukuni. In bai ɗawaful ƙudum ba, ya zo ya yi ɗawafi da niyan ƙudum, sai ya ɗaura Safa da Marwan shi a kai. Idan kuma ya riga ya ɗawaful ƙudum, ya zo ya Safa da Marwa a bayan ɗawafi na ainihin na mustahabi, sai mu ce ya bari sai ya zo ya yi ɗawaful ifada, sai ya ɗaura Safa da Marwan shi akan wannan ɗawafin. Idan kuma ya yi sa'ayi a bayan ainihin ɗawafin da ba na wajibi ba, ba na rukuni ba, kuma bai zo ya sake wannan Safa da Marwan ba ya koma garinsu, za mu ce ɗawafin Safa da Marwan nashi ya inganta, amma ya bar wajibi, dole sai ya yanka, dole sai ya ba da jini. Wannan shine a taƙaice sharaɗai na inganci na Safa da Marwa. Sannan yana da ainihin sharaɗi na wajabci. Sharaɗi na wajabcin shi guda ɗaya ne kawai, shine ainihin ya yi Safa da Marwan da kafa, kar ya hau abin hawa in zai iya, yana da iko. Duk mutumin da yake da ikon yin Safa da Marwa da kafa sai ya hau abin hawa, za mu ce to ya bar wajibi, in bai zo ya sake ba sai ya ba da jini. Wannan shine ka'ida na Safa da Marwa.
To akar makalla, kamar mutumin da kenan ya yi Safa da Marwa ƙwaya shida, ya bar ƙwaya ɗaya, Wato ya bar a rukuni na inganci.
Ya bar sharaɗi.
Ya bar sharaɗi na inganci.
Zaka Ƙwarai kuwa.
Na'am. Kuma yana garin Makka. Zai dawo ya sake yi ko kuma ya bada jini ma ya wadatar?
Wajibi, dole. Ba zai yiwu ba. Ai in aka ce sharaɗi na inganci, ma'ana in baka samu wannan sharaɗin ba, abin bai inganta ba. Duk abin da muka ce bai inganta ba, babu hanyar gyaran shi, sai dai a zo a sake shi. Saboda haka lalle lalle ne ya zo ya sake. Ko da ya koma garinsu Safa da Marwa guda shida ya bai bakwai ba, za mu ce hajjin nashi ma bai yi ba. Saboda me? Saboda ya bar rukuni a cikin rukunan aikin haji. Yawwa, saboda haka lalle ne, dole ne ya zo ya sake wannan Safa da Marwan, ya yi ainihin guda bakwai dan Safa da Marwan shi ya inganta.
To akar makalla, yayin da shi mutum yake Safa da Marwa ɗin, shin akwai wata addu'a ne da ake so ya riƙa yi?
Akwai addu'o'i da ake so mai Safa da Marwa ya yi, kamar yadda ya zo a wannan littafi mai albarka na Maulana. Su matsayin addu'o'i a aikin haji abu ne na mustahabi, wanda idan mutum ya yi zai samu ainihin lada kuma zai samu biyan buƙata. Amma dan mutum ya bar su, wannan barin ba zai shafi aikin hajjin shi ba. Saboda haka ya kamata musamman mu zo lokacin da musamman za mu karanta addu'o'i na tun daga shigowa Makka har zuwa lokacin da mutum zai gama aikin hajji ya yi ziyara gaba ɗaya. Aha.
Na'am. To insha Allah, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda malam ya faɗa, za mu samu lokaci mu shirya waɗannan addu'o'i domin mu zo mu gabatar muku domin ku amfana da shi. Da fatan kuna tare da mu kuma kuna nishaɗantuwa da amsoshin da malam yake bayarwa gamsassu. Akramakallah, mai tambaya ta gaba yana tambaya ya ce bayan mutum ya gama Safa da Marwa a matsayinsa na mai harama da ifradi ko mai harama da kirani, me ya kamata yi?
Eh, idan mutum ya ɗauko harama ifradi ko ya ɗauko harama na ainihin kirani, idan ya zo ya yi Safa da Marwa, sai mu ce zai zauna a cikin haraman shi. Ma'ana ya zauna a cikin harama, duk abin da aka haramta wa mai aikin hajji ya yi ba zai yi ba. Zai zauna a cikin wannan ainihin haraman, sannan wannan kyallen ba zai cire sa kayan shi na gida ba. Haka zai zauna, duk abin da aka haramta ba zai aikata ba har sai ranar 8 ga wata. Ranar 8 ga wata shi kenan sai a yi niyya, sai a ɗunguma a fita Mina gaba ɗaya. A Mina za a je a wuni zuwa dai sai ya ci gaba da ayyuka na hajji. Wannan mai ifradi kenan ko mai kirani.
To akar makalla, in suka je Mina ɗin, akwai wani abun da za su yi ne a can?
Eh, ranar 8 ga wata kawai ana so mutum ya zamo kafin azahar ya samu kanshi a filin Mina ko kuma a garin Mina. Idan ya je, babu wani aiki musamman da aka ce ai, sai dai shi aikin haji dukkan inda mutum ya samu kanshi guri ne na amsa addu'a, zai yi addu'o'i, zai yi ainihin azkar, zai yi bautan Allah na abubuwan da suka ainihin kamata. Sai dai kawai abin da ake so ya yi a Minan, ya samu salloli biyar ɗin nan a Mina, tun daga azahar ya yi la'asar, magaruba, isha, ya yi sallan asuba a garin Mina. Kaga ana yin asuba an tashi daga 8 ga wata an koma 9 ga wata kenan. Abin da ake so ya yi a Mina kenan, wannan sallah biyar ɗin kar su wuce shi, ya zama ya zo ya yi su a garin Mina.
To akar makalla, bayan ya yi salloli biyar ɗin nan, menene kuma abu na gaba wanda?
Yawwa, bayan an yi wannan salloli biyar ɗin, kaga an yi sallan asuba, ya zamo ranar 9 ga wata kenan, ranar fita Arfa. Idan aka gama sallan asuba, gari ya waye, sai a ɗunguma gaba ɗaya kuma sai a fita ainihin filin Arfa. Saboda haka mahajjaci bayan ya yi sallan asuba na ranar 9 ga watan Zulhajji yana Mina, in gari ya waye sai ya kama hanya zuwa Arfat. Idan ya je Arfa, ko da hantsi ya je ko da rana, ko da yaushe ya je Arfa, abin da zai yi a Arfa shine kawai ya jira lokacin sallan azur. Idan ya jira lokacin sallan azur, lokacin sallan azur yana yi, yadda ake so ya zo masallacin Namira ya halarci huɗuban liman, saboda liman yana huɗuba kafin a yi sallan azur da la'asar. Wannan huɗuban ya ƙunshi abin da aka sa a gaba na aikin haji gaba ɗaya, liman zai bayyana wa jama'a. Yanzu gashi nan muna nan, idan muka tashi za mu fita filin Arfa, ga yadda tsayuwa zai kasance, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. To ana so mutum ya halarci wannan huɗuban. Idan aka gama wannan huɗuban, liman zai yi sallah na azur tare da jama'a. Da jama'a da liman gaba ɗaya, in an zo wannan sallan za su yi ƙasaru ne, saboda su matafiya ne. Sai dai mutanen da suke zaune a garin Arfa su ba za su yi wannan ƙasarun ba. Idan aka gama sallan azur, ana gamawa Ba tare da yin nafila a tsakani ba, sai liman ya sake tashi a yi kiran sallah, a yi ikama, sai ya sake tashi a yi sallan la'asar shi ma kasuru. Wannan shine a taƙaice sallan da ake yi ranar Arfa na azur da la'asar, ana ce masa jam'u taqdim. Ana gabatar da la'asar a jawo shi lokacin azur a yi su tare. Aha.
To akramakallah, idan mutum ya yi jinkiri bai zo mai na sallar azahar ta same shi ba, sai lokacin la'asar ya zo wannan mina, kuma kamar yadda ka lissafo ana so ya samu sallolin lokaci biyar nan gaba ɗaya, shin yaya matsayin shi?
Na'am. Na'am. Wannan ba komai, in ya samu sallan la'asar ɗin ma ya yi.
Na'am, babu jini, babu komai.
Babu jini a kan shi don ya bar wannan. Jinin da yake biyowa na wajibi shine zaman Mina na ƙarshe, wanda bayan an je an gama ɗawaful ifada za a dawo, za mu zo kan shi.
Na'am. To akramakallah, yayin da mutanen nan suka ɗungumi suka je Arfa, shin tsayuwa za su yi ne ko zama ko kuma ya za su yi?
Yawwa, idan aka gama sallan azur da la'asar, ana gama wannan sallan, kaga ya zama bayan azur kenan, sai a ɗunguma gaba ɗaya a fita filin Arfa. Masallacin Namira a yanzu hatsari ne mutum in an yi sallah zaka ga jama'a suna zama a cikin masallacin, amma hatsari ne zama a cikin masallacin a matsayin mutumin da ya halarci Arfa, saboda masallacin ba dukkan shi ne yake Arfa ba. Akwai ɓangaren da a cikin masallacin Arfa ne, akwai ɓangaren da ba Arfa ba. Saboda haka abin da ya kamata mutum ya yi, in Allah ya sa ya halarci wannan sallan tare da liman, ana gama sallan a ɗunguma gaba ɗaya a fita. Idan an fita, akwai gurin da ake cewa Jabalur Rahama, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya. Mutum in zai yiwu ya je wannan gurin ya tsaya, amma ba wajibi ba ne. Filin Arfa gaba ɗaya gurin tsayuwa ne. Kuma idan mutum ya zo, in yana da abin hawa kaman doki ko kaman raƙumi, ana so ya yi tsayuwan arfan akan abin hawan shi saboda koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma mutum ba da abin hawa ya zo ba, an fi so ya tsaya da kafan shi akan ya zauna. Sai dai idan mutum ya gaji, zama ba laifi ba ne, kawai jikinka ɗin ya zama yana filin shine ainihin abin nema muhimmi, ya zamo mutum ya halarci filin bayan sallan azur kafin rana ta faɗi, wannan tsayuwan shine na wajibi.
To akramakallah, kamar yadda kace shi masallacin Namira din wani sashin shi yana cikin Arafa, wani sashin shi kuma baya ciki. To idan aka yi rashin sa'a, bayan mutum ya idar sun idar da sallah a wannan masallacin, sai ya zauna a wannan sashin da baya cikin Arafa, to yaya matsayin arfan shi?
Eh, idan mutum ya zauna, in dai har bai tashi ya shiga cikin filin ba har rana ta faɗi, kuma da ya fito bai shiga cikin filin Arfa ba, ya bar ainihin gurin gaba ɗaya, ba shi da Arfa, ba shi da Arfa. Amma da a ce zai gane cewa inda nake nan fa baya cikin filin Arfa, ko da bayan rana ta faɗi ne sai ya tashi ya shiga cikin filin Arfa, dama tsayuwan Arfa na bayan faɗuwan rana shine rukuni. Tsayuwan Arfa tun daga bayan azur har zuwa kafin faɗuwan rana, wannan tsayuwa ne na wajibi, wanda in mutum ya bari da gangan ba wani dalili zai ba da jini. Amma idan ya zama ya halarci wannan filin ko da na seconds ne, yadda zai iya nutsuwa ya halarci wannan filin daga faduwan rana zuwa kafin fuduwan alfijir, za mu ce ya samu aikin haji. Yawwa, saboda haka abin da dai nake so in yi tambihi, mutum ya kiyaye ne kar ma ya zauna cikin masallacin. Ana gama sallah ya fita cikin fili inda kowa baya shakka, an tabbatar da cewa wannan filin Arfa ne, duk inda ya samu ya tsaya ya samu aikin haji. Sai dai kuma mutum ya kiyaye kar ya bar filin kan faduwan rana. Shi ma duk mutumin da ya je aikin haji aka yi tsayuwan Arfa da shi, ko saura seconds rana ya faɗi sai ya bar filin ya fita, bai dawo cikin filin Arfa ba har alfijir ya hudo, ba shi da aikin haji. Saboda tsayuwa bayan rana ta faɗi ɗin, mutum ya zamo ya samu wani ɗan lokaci a cikin filin Arfa, wannan shine tsayuwa na rukuni wanda in mutum ya same shi za mu ci ya samu aikin haji. Sai kuma idan mutum ya tafi, wani lokaci mutum zai iya zuwa bai ma san inda masallacin Namiran nan yake ba, kar ya damu kan shi da dole sai ya tashi ya ji ya sha wahala. A inda yake din, tunda ya tabbatar da inda yake din filin Arfa ne, in azahar ta yi, ko shi kadai ne ko da jama'a, ya halatta su haɗa wannan sallan azur da la'asar din. In sun haɗa kuma, ko su fita Jabalur Rahama a matsayin sunna, ko kuma su zauna inda suke, inda yana cikin eriyan Arfa. In sun zauna sun wuni a wannan gurin, rana ta faɗi musu, za mu ce shikenan sun samu aikin haji. Almuhim dai mutum ya kiyaye kar ya bar gurin sai rana ta faɗi, kuma ya kiyaye cewa shi fa yana cikin filin Arfa ne, ba yana wajen Arfa ba ne. Yawwa.
Akramakallah, mai tambaya ta gaba yana cewa to Idan kuma mutum mai harama da tamattu'i ne, bayan ya gama Safa da Marwa, ya zai?
Mai tamattu'i dama mun ce ya ɗauko harama da umra ne. Dama tsarin umra, idan mutum ya zo zai yi ɗawafi, in ya gama ɗawafi zai sumbanci Hajarul Aswad a matsayin sunna, sai ya shiga ya yi Safa da Marwa. Yana gama Safa da Marwa sai ya je ya aski. In ya yi aski ya gama umra, sai ya jira lokacin haji. Sai dai a nan idan lokacin haji ya kusanto, ba a so ya yi aski gaba ɗaya, an fi so ya yi saisaye, saboda ya ɗan saurar da gashin da ranan da ya zo ya sauko aikin haji ya samu gashin da zai aski. Amma dai abin da mai tamattu'i zai yi shine yana gama Safa da Marwa ya je ya aski. Yana yin aski ya gama wannan umra, sai ya jira ranar fita Mina, sai ya harama a fita Mina da shi.
Na'am. To akarmakalla, kamar yadda ka ambaci aski din, wane irin aski ne ya kamata mutum ya a wannan lokacin? Akwai malaman da suke cewa zai iya yin kwalkwabo, akwai kuma waɗanda suke cewa saisaye ne zai yi.
Eh, wato aski ɗin, idan aski na aikin haji ne, ranan da aka zo aka yi jifan shedan, aka yi yanka, za a yi aski ne, wannan askin mutum ya yi aski gaba ɗaya a matsayin shi namiji, ya yi aski gaba ɗaya ya fi yi saisaye, ya aske kan shi gaba ɗaya ya fi yi saisaye, saboda tsarin addu'o'i da manzo Allah ya mai aski gaba ɗaya, sannan yayi wa mai saisaye ɗin. Amma idan mace ce kuma, ita sunnanta dama saisaye ɗin ne, kuma ita mace ma saisayen da za ta yi ba a so ta kwashe gashinta gaba ɗaya, saboda gashi wani ɓangare ne na mutuncin mace. Za a tara gashin macen gaba ɗaya sai a yanke saman shi kamar ainihin gaban ɗan yatsa. Amma in namiji ne kuma, ko da saisayen zai yi, an fi so ya saisaye gashin kanshi gaba ɗaya ya je kusa da ainihin ƙarshe. Amma in namiji ya saisaye gashin kanshi, in dai ko ina ya yanku, ko da bai kai kusa da ƙarshe ɗin ba, wannan saisayen shi ya matsa matsayin mai aski a aikin haji. Wannan a aikin haji kenan. Idan a umra ne ma haka ne, sai dai bambancin umra da haji, idan umran shi ɗin ya kusa da haji, kamar yanzu misali ya shigo garin Makka ranar 6 ga wata, zai yi umra kuma tamattu ya ɗauko, kaga ranar 7 ga wata mai yiwuwa zai gama umran shi, zai kai shi kusan ranar 7 ga wata. Yanzu ranar 7 ga wata in ya aske kan shi gaba ɗaya, kuma kaga ranar 10 ga wata ma ana buƙatan aski, kaga zai janyo mar matsala ba mamaki, ko ba za a samu gashin da zai aske ba. Dalilin wannan sai a ce wannan yayi saisaye ya fiye aski gaba ɗaya, saboda in yayi saisayen kaga ya saurar da gashin da zai aske ranar 10 ga wata in an sauko a yanin Arfa an zo an yi jifa.
To masu kallon mu da sauraron mu, a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen tambayoyin da suke hannunmu a yanzu haka. Akarmakalla, mun gode da wannan lokaci naka da ka bamu.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ka ba mu sa'a, Allah ka sa mu yi muwafaka akan dukkan ayyukan ibadanmu. Allah ka ba mu daman mu je mu sake yin ainihin aikin haji a matsayin ainihin mustahabi ko sunna, kamar yadda ka ba mu daman muka je muka sauke faralinmu, alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku kasance tare da mu cikin shirinmu na gaba, filin tambaya da amsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.